Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 27. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels subscribe domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sai ƙarfe 5 na yamma Nabila ta dawo, Asad ya ɗauko ta a mashin. Yana ajiye ta ya shiga mota ya bar gidan, yayin da Nabila ta gyara musu bedrooms tunda sauran komai masu aiki sun gyara. A gurguje ta yi tuwon ɗanyen shinkafa, miyar gyaɗa, ta ji naman rago. Gab da magariba Nazi'a ta dawo daga Islamiyya. Tana yin sallama ta ji kamshi ya cika fat ɗinsu ta ko'ina. Antinta ta hango tana ta zuba gayu cikin English wears kamar 'yar ƙasar waje. Nazi'a ta ce, "Anti, na dawo." Sannu da dawowa Nazi'a, ta cire kaya. A wanke su ki wanka ki zo ga abinci. Ta ce, "Anti, Allah ba zan iya ba, yanzu ki fara bani abinci, yunwa nake ji, da rana ma ban ci komai ba na tafi Islamiyya." Miƙewa Nabila ta yi ta zuba mata, ko uniform ba ta cire ba sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta wuce abinta. Nabila tana cewa, "Ki tabbatar kin yi sallah kin ji ko?" To anti ta furta da ƙarfi. Abba zaune yake a falo yana magana da Hajiya Binta da ke kicin. Ya ce wai har yanzu ba a gama abincin ba ne? Na kusa ƙarasawa baban Nabila. Ka dinga haƙuri don Allah. Ya ce yanzu ke Binta a haka kike yi wa Laraba girki, amma suna azabtuwa dai inda haka ne. To wallahi Larabawan nan na san sai sun yi da na sanin ɗaukin ki aikin girki. Tun la'asar ake abu ɗaya sai dai a ji ƙarar kwanuka suna tashi kamar an gama, ashe ko rabi ba a yi ba. Kika sake wallahi zuciya zan yi na tafi restaurant na ci kaji a can, kuma ko cinya ba zan kawo miki ba. Kin san da uwar kuɗina, in dai haka ne to Larabawan nan sun daɗe suna asarar kuɗinsu a kanki. Yanzu haka suke biyan ki riyal 100, riyal 100 duk wata. Hajiya Binta aiki ba a bar ɗauka aikin gida ba ce gaskiya. Ta nan san baki haɗu ba wallahi baki ba. Ashe dan bana yi ni a gidan ne yasa nake samu kin gama komai. Da ce zama nake yi to da na ci kwal ubana da yunwa ashe. Hajiya Binta ta ce sai dai ka yi haƙuri, ni Allah bai bani saurin girki ba. Ya ce to ta nan kin yi asara Hajiya Binta. Sai da suka daɗe sannan ta ka abincin. Safiya kuwa ta ji sauƙi sosai har an sallame su gida. Gidan Murja ta koma da zama, suna zaune duk ta rame ta yi duhu, tagumi ta zuba tana kuka ta ce Murja kin cuce ni, ina cikin rufin asiri na a gidan mijina, mun gama shan talauci tare da shi, amma gashi an ce Hashimu ya zama mai kuɗi, surukinsa ya canja mishi ƙaton gida, gashi yana kama kuɗaɗe na business yake yi mai ƙarfi. Na ji an ce Asad ya siya masa sabuwar mota ta hawa, ga mota kurkura ta ɗiban kaya ana masa aiki da ita. Yanzu duk daular nan babu rabona, da tuni yanzu ina can ina shan madara mai sanyi. Safiya ta sake bugewa da kuka, Murja ta balbale Safiya da masifa kamar ita ce yayar ta ce, Ni ba gaskiya kin dame ni tunda aka sallamo ki, kike kuka da surutai daga taimako sanda kika yi ji daɗin ki ai baki ƙorafi ba. To gaskiya kin ishe ni, kin san dai dangin mu kaf a ƙauye suke. Dan gidan mijina ne na roƙi arziki aka baki wajen raɓawa. Amma kina neman ki wuce gona da iri. Safiya ta saki baki tana kallon ikon Allah yanda Murja ke ci mata mutunci. Safiya ta ce uban waye ya jefa ni a wannan halin idan ba ke ba, muguwa azzaluma, amma ni kike faɗa magana Murja kamar kin haife ni. To wallahi ki kiyaye ni.
Ban ƙi in zage yanzu mu da ku da juna ba, kin san ba mutunci ne da ni ba. Na faɗa Allah ya isa da tuni ina can ina cin haƙarƙarin zakara da wuyan rago. Murja tsaki ta ja tana tankaɗe garin masara ta ce kya ji da shi, ki gode wa Allah ma da tuni kin baƙunci lahira da mota ta banki ki da tuni kin yi jahannama direct. Dundu Safiya ta ɗirka wa Murja a baya. Murja ta miƙe ta ce ba fa tsoron ki nake yi ba. Nan suka harɗe da kokawa suna yaƙushi da cizo, duk sun ji wa kansu rauni. Mijin Murja wani dattijo ne da gemunsa fari fat ya ce subhanallah, da girman ku kamar yara, ku bari, ku bari mana. Yana ta su bari amma sun ƙi ji. Ganin sun ƙi ne ya ɓallo reshen bishiya babba ya fara tafkar su duka, da gudu suka faɗa ɗaki tare da kulle kansu. Murja ta kalli yayarta Safiya ta ce kin ga ɗan iska, wai mu zai zane da girman mu da komai. Safiya ta ce tsinannen miji ne. A ce yayar matarsa ya zage ya dinga tafka min bulala, jibiyan da ya kumbura min wuya da shatin bulala, wannan ba ɗan albarka ba ne. Murja tana dariya ta ce to ai ke ce yaya Safiya ba ki da mutunci. Ta ce zan ci ubanki Murja, kin min asarar shan madara da AC a gidan Hashimu, kin zo kina ci min mutunci. Murja ta ce na ji an ce ma bana da su za a yi aikin hajji. Safiya ta yi tagumi ta ce shikenan ta ta ƙare. Allah ya sa idan Hashimu ya jefi shaiɗan ya rama, Allah ya sa shaiɗan ya ƙwala Hashimu dutsen Uhudu ko dutsen Badar a kan shi. Murja ta sheke da dariya ta ce ai ni Hajiya Binta nake so idan tana ɗawafi 'yan Turkiyya su take shegiya. Su matse ta a ƙasa ta kasa numfashi, kin san an ce ƙarfi ne da su, su suke mugunta har mata suke zubarwa da ciki a Ka'aba. Safiya ta ce ko 'yan Irani idan sun taho da baƙin kayansu suna kukan nan nasu na su tatsile shegiya. Dariyar mugunta suka dinga yi har da tafawa. Bayan Naziya ta ci abinci ta tafi ɗakinta za ta wanke yunifom ta yi wanka. A zaune Nabila take tana ta faman kallon agogon Asad bai dawo ba. Dobel ta ji farin ciki ya kama ta, ta miƙe cike da murmushi ta leƙa ta 'yar kafa ta tabbatar Asad ɗinta ne. Sannan ta buɗe. Tana buɗewa ya faɗa jikinta tare da rungume ta. Duk ɗaukan ta ya ce baby na kin yi kyau sosai. Fuska ta ɓata cike da shagwaɓa ta ce ina ka je tun ɗazu ina ta jiranka. Ka sa gabana yana ta faɗuwa ko ba lafiya ba. Na kira wayarka baka ɗauka ba. Ya ce ya ki yi haƙuri, mun fita ne da Sufiyan wayana yana silent shi yasa ban san kin kira ba my queen. Ok fatan ka da lafiya ta ce da shi. Ya ce lafiya alhamdulillah baby, mu je ki taya ni wanka. Ya furta yana mai ajiye ta a ƙasa. Nabila ta shiga dire-diren ƙafafu tana ni Allah kunya nake ji ba zan iya ba. Ka yi haƙuri sai nan gaba. Ya ce shi kenan. Ya furta yana miƙa mata ledar shopping ɗin. Da murna ta karɓa tare da furta na gode darling, baka gajiya kullum sai an siyo mana abin daɗi. Tana magana ya fusgi hannunta suka yi saman shi. Tana buɗe ledar ta ga ice cream ne roba biyar da su shawarma mai zafi da sauran kayan maƙulashe. Yana shiga wanka ta kai wa Nazi'a ta zaɓi abin da za ta ci ita ma ta ɗauka ta zuba sauran a firij. Nabila tana saman bed ɗin Asad tana shan ice cream tana ciye-ciyenta. Ya fito daga wanka ɗaure da towel yana goge jikinsa da ƙaramin towel a ƙasa ta dire ta ce bar na shafa maka mai. Ɗakin kyauta ya furta yana binta da mayan kallo. Tana shafa masa mai suna hirarsu ta masoya. Har ta gama ya sa kaya marasa nauyi sannan ta kawo masa abincin shi. Bedroom a nan suka ci abincinsu sannan suka koma tsakiyar bed tare da zama a manne da juna. Ga glass bowl na kankana mai zaƙin gaske suna sha suna kallo a TV. Gabansu kuma ga laptop suna game cike da nishaɗi. Asad sam ba game ɗin yake yi ba, Nabila yake kallo wacce ke dariyarta mai ɗaukar hankali. Ido take kalla a gefe. Asad ita ma tana jin wani son shi da sha'awar shi.
Fuskar ta ya tallafo cikin salo da nutsuwa, a hankali suka fara kissing juna. Suna ta yi a hankali suka koma zafi-zafi. System ɗin Nabila ta janye zuwa ƙasa yana binta har suka yi flat a saman gado. Suna cikin shan soyayyarsu ne suke jin hayaniyar mutane daga can ƙasa. Nabila ta gama zarewa ta fara ya fara karanta addu'a ta saduwa da iyali. Nabila da ƙyar ta iya furta. Yanzu har an zo wajen? Cike da magagin soyayya ya ce tuni ma kuwa. Kukan Nazi'a suka ji babu kakkautawa kamar ana yanka ta. Nabila sharewa ta yi, ta fi so ta share jin daɗin da suke yi, ba ta son ta ƙyale shi a yanzu. Amma cikin sauri Nabila ta tashi ta zare hijabinta suka yi waje da sauri. Dami suka gani a falo ta ci kwalar Nazi'a tana ta zane ta da bulala iya ƙarfinta kamar tana dukan ƙato. Glass cup Nabila ta gani a ƙasa da ɗan ragowar lemon Nazi'a ta ɗauka. Ta kai ɗauka ta kawai ta buga Dami a goshi, nan take goshin Dami ya fashe jini na zuba. Ihu ta yi tare da dafe kai wajen tare da ficewa tana kuka. Nazi'a ta shigo tana murna an rama mata. Nabila ta ce, "Me ya haɗa ku?" Nazi'a ta ce ina zaune ta shigo ta ce wai an sace mata agogon gold ɗinta kuma wai ke ce kika sace mata. Na ce ba ke ba ce, shi ne ta zagi uwata, ni kuma anti ai na ga ummanmu tana lahira. Ni ma na rama na zagi Sindiya, shi ne ta samo bulala tana duka na. Nabila ta ce a nan kin yi min daidai ‘yar auta, kowa ya taɓa umma tana lahira ki zagi uwarsa, ni na saki. Nazi'a ta ce kowaye anti? Nabila ta ce eh, ko Sindiya ce ko Icici ce, ki ci ubansu. Asad ya ce no, kar ki koya mata rashin kunya, ta je ta yi wa wani mai mutunci a ji kunya. Ke ce Nazi'a menene na fitowa falo, ki kallo a ɗakin ki mana. Ta so mu ga jikinki ko ta miki illa, cewar Asad. Nazi'a ta je duba ta sai ɗan shatin bulala ya ce je ki kwanta kin ji. Tana tafiya sai ga Sindiya da Icici sun banko ƙofa da masifa bai za su rama. Asad ya ce mu je don Allah, idan sun gaji sa koma inda suka fito. Ya ja Nabila suka shige bedroom tare da saki. Icici tana ta faman kwala Asad kira tana "Asad, da kai nake magana." Kan Asad ne ya fara ciwo sosai dama tunda ya dawo yake jin sa sama-sama. Nabila tana ganin ya dafa kai yana cijewa lafiya, ya ce kaina ke ciwo tunda na dawo nake jin sa sama-sama. Nan take kuwa ya fara zazzaɓi. Rawar sanyi Asad ke yi, Nabila tana masa sannu ta lulluɓe shi. Time ta duba ta ga ƙarfe 8. Hannunta Asad ya riƙe tare da furta kar ki damu. Je ki wanka da sallar isha, idan na ji sauƙi zan tashi na yi nima. Ok ta furta ranta ɓace tana tausaya mijinta. Abin da ya sa ta yi bayan ta idar da ta sake musu addu'o'i sannan ta fita direct part ɗin Sylvester ta wuce. Zuciyar Nabila cike da haushin mugun tausayin mijinta take, sun ƙanƙame komai sun hana shi, baya wani aikin komai, kuɗin da ke wajensa su kawai yake zara yana kashewa. Idan wata rana ana haka suka ƙare fa tun da ba Zara ba ta ƙyale dami. Nabila ta tabbata wannan abin shi ke damun Asad ɗinta, rashin aikin yi da rashin sanin ta ina zai gano matsalar bari a yi maganinta shi ne ke haifar masa da cuta. Ta ba shawara ya kafa wani business ɗin kuɗin da ke hannunsa, amma ba ta san me ke damunsa ba, sam ya ƙi neman aikin yi. Cikin sauri Nabila ta shiga part ɗin Sylvester, ba kowa sai ɗakin tsafinsa. Ta banka ƙofa a fusace ta shiga. A zaune ta gan shi ya ɗora 'yar tinkiya a saman kanshi yana furta wasu kalmomi da bata san menene ba. Ba zato Sylvester ya ji an fusge tukunyarsa tare da rotsa ta a ƙasa ta tarwatse, wani baƙin ruwa mai ɗoyi ya zube a saman tiles. Ihu Sylvester ya kurma tare da zubewa a ƙasa.
Baya ko motsi. Da gudu Nabila ta koma fat ɗinsu cike da tsoro har da kuka ta faɗa ɗakin Asad. Tana shiga ta iske Asad yana ta sheƙe amai ba ji ba gani. Aman ya wuce a kira shi da aman zazzaɓi, sai ga wasu ganye koraye suna fitowa daga bakinsa, shi ma yana gama aman tas ya zube a wajen baya ko motsi. Nabila ta ɗaga hannu a sama ta saki ihu a gigice ta faɗa kan Asad tana ihun kuka da kiran sunan Allah, tana dan Allah kar ka mutu ka bar ni, wallahi ni ma mutuwa zan yi. Wayyo Abba, ka zo ka ga halin da muke ciki. Ce uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.